آمن وما آمن معه إلا قليل.
Na'am.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Me ya ce masa?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Me baban ya ce?
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Laraba 29 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana gudunmuwa. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya ƙarshen aya ta 119. To za mu matashi a farkon aya ta 120, da fatan Allah ya shige mana gaba. Walan tarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana, ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya aiko shi da gaskiya ne, da bishara da gargaɗi, kuma ba za a tambaye shi game da 'yan wutar jahannama ba. Na wanda ya kangare, to ba za a tambayi manzan Allah ba, shi dai nashi isa ba. To shine Allah ya goya da nuna mana babu wani addini, babu wata hanya da ta kai musulunci. Wani hanya da ba na musulunci ba, to kai musulmi ka gane cewa bai kai Islam ba. Kuma musulunci shine babban ni'ima. Duk mugu target ɗin shi ya raba ka da Islam, shine cikakken mugu. Dan ya raba ka da dukiya bai cika mugu ba, ya raba ka da 'ya'ya, ya raba ka da muƙami, wallahi ko rayuwa ya raba ka da shi bai zama mugu ba. Cikakken mugu shine wanda zai raba ka da musulunci. Shine Allah ya ce walan tarda ankal Yahuda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce har abada yahudu da nasara ba za su yarda da kai ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka biyo hanyarsu. Ana Yahudawa ba za su yarda da kai ba sai ka zama Yahudi. Nasara ba za su yarda da kai ba sai ka zamo ba nasari. Wannan kowa ya gane haka. In ka ga Yahudi na ɗasa da kai, yana ya yarda da kai, kai nashi ne, ana tare, a kira sallah ka zo masallaci, ranar Lahadi ya tafi coci, amma ba yi da amini wanda yake yabo sai kai. To musuluncinka ya yi SPR ne. A wajen Yahudi ya gane cewa kai ba musulmin kirki ba ne. Haka ba nasari ba zai yadda da kai ba sai ka zamo ba nasari. Ranar Juma'a ka je Juma'a, ranar Lahadi shi kuma ya je cocinsa. Amma ba yi da amini irin ka, ba wanda yake yabo sai kai. To ya gane ka lalace, ka zan banza. Kila mun gane wannan da kyau. La yattahidul mu'minuna al-kafirina
لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
wa man yaf'al dhalik. Allah ya ce la yattahidul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'min. Baya halasta mummune su riƙi kafirai su zama masoya su tura masu imani yan uwansu. Baya halasta. Mummuni na haƙiƙa baya alliance da kafiri. Saboda aƙidarka ta alwala'u wal bara ta hana, ba ta ɗora ka akan haka. A dole sai an ware, domin abin da zai haɗa ku kalmar shahada ne. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimati
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا تعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا وقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
alla na'budu illa Allah fa in tawallaw. Allah ya ce qul ya ahli kitabi, ka ce ya ku mutanen littafi, ta'alu ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta yi ta tsakanina da ku, wanda da wannan kalmar ne za mu yi daidai. Me ya ita? Sai Allah ya ce Allah na abu da illallah, kar mu bautata ma kowa sai Allah, wala nushrik bihi shay'a, kar mu hada shi da kowa, wala nattakhidha ba'dana ba'dan arbaba, ko wala nattakhidha ba'dana ba'dan arbaba, kar mu riki sashin sashi ya zama masoya, ya zama abun bauta. Kar Yahudawa su riƙi Uzairu a matsayin Allah, kan Nasara su riƙi me Isa a matsayin Allah, kar mushrikan Larabawa su riƙi mala'iku a matsayin me, a matsayin ƴaƴan Allah ko a matsayin Allah. Shine wala nattakhidha ba'dana ba'dan arba. Allah ya ce fa in tawalla, in kuka juya baya kuka yi tawaye akan wannan, fa qulu, ku ce ashhadu bi anna muslimun, ni na shaida cewa, fa qul ashhadu bi anna muslimun, ku shaida mu musulmai ne. Kina abinda zai hada ka da su ashe ba wani abu ba ne, ita ce kalmar shahada. Mutukar bata hada ka da su ba, wallahi billahi ba za ku yi daidai ba, kuma ba za su yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahu. Isa Allah ce baya kamata, la yattahidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, ba har abada baya kamata a ce masu imani su riƙi kafirai a matsayin masoya. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, Allah ya ce fa laysa minallahi fi shay, shi banza ne, shi ba kowa ba ne a wajen Allah, shi ba kowa ba ne. Da ka koma kayi alliance su. Kun ga sai Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi hanyar su. Kenan al-kufru millatun wahid. Ilimin gano wannan da kyau. Sai ka zama ba Yahudi, sai ka zama ba Nasari. Yasa kullun idan baka fahimci littafin Allah ba, ba yanda za a yi ya shiryatar da kai. Bayan ka karanta algafta malam, to sai ka fahimce shi. A fahimta za ka aikata daidai. Kana iya karantawa daidai, amma idan baka fahimce shi ba, ba za ka yi aiki daidai da waɗanda suka yi daidai ba. Kun ga Tijjaniya da Ƙadiriya ba su fahimci wannan ayan ba. Kaga alayin suka yi, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, Ƙur'aniyun, Kiristoci, duka kuma an haɗu. Ilimin gane wannan da kyau. Ba wanda suka fi ɗibugewa da bugewa ma irin Ƙadiriya, don su suka shiga ranar Juma'a, suka shiga coci da Kiristoci suna miti. Yanzu haɗe suke, har ya fito ma yana bayani, har yanzu bai sauka ba. Duk kuma an haɗu ne, ba wasu ake so a durmushe ba face Ahlus sunna. Ilimin gano wannan da kyau. Ahlus sunna ne kawai. To kaga ba su fahimci wannan ayan ba. Duk yanda kaji an yi taro za a yi saukan Qur'ani, eh, sun karanta ne, amma wallahi ba su gane ba. Duk yadda kaga ana ahalul Qur'an, ahalul Qur'an, ahalul Qur'an, lafazin ne kawai. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ya ce wa minhum ummiyuna, cikin su akwai ummiyai, jahilai. Allah ya ce la ya'lamuna alkitaba, Allah ya ce ba su san littafi illa amani, ai illa qira'a, sai dai karantawa kawai.
Duk ka'idoji na tajawidi duk za a zo da shi. Amma wallahi ba su fahimci aya guda ɗaya ba. Wa in hum illa yazunun. Allah ya ce abin da suke kai ai ma hum illa yazunnun, ba wani abu suke kai ba wallahi face zato kawai. Ila mun gane wannan da kyau. Kuna ganin ahli sunna suka kai ƙaran masussuka, suka kai ƙaran shi gidan gwamnatin Katsina. Yau suka tafi, gobe su kuma 'yan bid'a suka dira. Na cewa gwamnati kar ta kuskura ta shiga cikin abin da ke da alaƙa da addini, ta mai da hankali wurin tsaro, ta mai da hankali wurin kawo ma jihar Katsina ci gaba, ai musu titi, ai musu waye-waye. Amma daidai wannan lokaci ga masussuka yana suka hadisan manzan Allah, yana sukan Buhari, yana sukan Muslim. Hatta shi makwarari shugaban Ƙadiriya yana cewa waye Buhari, wane ne Buhari, wane ne Muslim? Ilimin gane wannan da kyau. Gaya mun wani zaman lafiya za a samu. Ai zaman lafiya ana samu ne ƙarƙashin imani. Man amila salihan
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin wa untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, sharadi yana da imani. To falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Abin da zai sa a samu rayuwa mai daɗi shine ƙarƙashin imani da aiki na ƙwarai. In ko an zo rukunin imani, an tumini billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumini bi qadri khairihi wa sharrihi. Ila mun gano wannan da kyau. Ana kuma wannan su kuma yan human rights su ma suka fitar da tasu. Dole masussuka shi ma a gane cewa ɗan adam ne, yana da haƙƙi ne a yi masa mai, a yi masa adalci a matsayin shi na ɗan adam. Kaga ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah, tunda dai ɗan adam ne ai shi kenan. Ilimin fahimci wannan da kyau. Saboda haka zaka iya gane cewa abin da zai zo maka shine wallahi ba babban ruɗu ka ruɗe ma addini. Isa ahli sunna ku yi ma Allah godiya. Allah ya taimake ku da malaman sunna, wallahi ba su ci amanan ku ba. Wani abin da zai fito na ɓata sai sun haska maka, idan ya rage naka, ba sa kuma shayin kowa. Ilimin gane wannan da kyau. Ba wani wanda ya isa ya take musu birki. Inda ya rage kawai ku ta gode ma Allah. Kana zaune shi za ka faɗa rami sai a haska maka. Ai ba masoyin da ya kai wannan. Kana cikin duhun dare za ka sa kafa a kwalba sai a ce ga tocila, sai a baka tocila mai bata 8, kana haska sai ka je gida lafiya. Kaga ba masoyin da ya kai wannan. Isa Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi hanyarsu. Allah ya ce kul ce da su inna hudallahi huwal huda. Lalle shiriyan Allah ita ce shiriya. Menene shiriyan Allah? Shine musulunci. Musulunci shine shiriya. Kenan yahudanci ba shiriya ba ne, nasaranci me ba shiriya ba ne. Duk wata aqida wanda ta kauce ma Islam wallahi bata zama shiriya ba. In an ce musulunci shine abin da ya biyo ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sura Ali Imran ta ce maka inna dina
Inna dina inda Allahi الإسلام.
Wa man yabtagi
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a wurin Allah shine musulunci. In dai addini a wurin Allah ne, daga nan har tashin kiyama shine musulunci. In an ce musulunci kuma shine wanda ya biyo ta harshen manzon Allah. Kawai ka laluba, in dai musulunci kake kai, to za a same ka duk abin da kake kai annabi ya sa mashi hannu. In ko bai sa mashi hannu ba, ba islam ba ne ba. In kuma kai ba za a karɓa ba. Shine wa may yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya kagi wani addini aka san musulunci, Allah ya ce falan yuqbala min, Allah ya ce ba zai karɓa masa ba. Wa huwa bil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin masu hasara. An ce ka nemo hasararre, shine wanda ya shigo da wasu abubuwa gidan musulunci, ya kuma ba su matsayin musulunci, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da wannan. Kuma komin kyansa, duk yadda duniya suka ɗauka, duk yadda duniya suka ɗauka, ba ruwanka da wannan. Ma'auninka shine ya biyo ta harshen manzon Allah. Inda gashi Allah ya gaya maka, qul inna hudallah huwal huda, ce da su inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya, ma'ana musulunci ita ce shiriya. In ba wannan ba to bata ne. Fa ma za ba'da
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, ba wani abu ke bayan bata ba, ke bayan gaskiya ba sai bata. In dai ai Bahaushe ce daga kin gaskiya sai bata. Kana kauce ma tauhidi, wallahi shirka za ka yi. Kana kauce ma musulunci, kafirci za ka yi. Kana kauce ma sunnan manzon Allah ne za ka yi? Bid'a za ka yi. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Isa Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda, kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in tabata ahwa'uhum, Allah ya ce wallahi in ka bi son zuciyarsu. Ila mun gano wannan da kyau. Kaga kenan aqidan Yahudi me son zuciya ne, aqidan nasara me son zuciya ne. Duk wanda ba a musulunci yake ba, to sai ka same shi bautar zuciyarsa yake. Ila mun gano wannan da kyau. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya ce wallahi in ka bi son zuciyarsu. Ila mun gane. Ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Kaga in ka kalli ayan fa, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi hanyar su. Sai Allah ya nuna maka al-kufru millatan wahida. Amma nan kuma sai Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi in ka bi son zuciyarsu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ya ce kai fa baka da wani majibincin lamari wanda zai kiyaye ka, wala nasir, sannan kuma ba wanda zai taimake ka. Wallahi Allah subhanahu wataala in ya tashi ɗaukan mataki baka da wani majibinci. Kenan ashe a nan za mu iya gane cewa mafi girman bata shine mutum ya bace bayan ilimi ya zo masa. Domin gashi Allah ya ce wala in tabata ahwa'ahum ba'da labi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ba bata mafi girma da ya wuce ka bace da ilimi. Ga kama da cin Qur'ani amma ga ka batacce. Ilimin gane. Ga ka malamin tafsiri amma batacce. Ga ka malamin hadisi amma batacce. Kaga ai ba dalilin da zai sa ka bace, ko ba haka ba ne ba? Saboda kana da ilimi. To mafi girman bata shine ka bace mai da ilimi.
A ku lura mana, me yasa Allah ya tsine ma Yahudu? Allah ya tsine ma Yahudu ne saboda sun bace ne akan ilimi. Shi yasa kullum sau 17 kake bara'a da su. So 17 kake bara'a da su a sallah. Inda ba sallah da ba za ka karanta Fatiha ba, ko ba haka ba? Kuma kana zuwa za ka yi bara'a da su. Ba wani abu ya sa ba, saboda su da ilimi suka ɓace. Kamar yadda za mu ji nan gaba ba da nisa ba, Allah ya ce malaka minallahi min waliyyin wala nasir, kai ba ka da wani majibinci, sannan ba ka da wani mataimaki. Sai kuma ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, su ne wa'inda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi gaskiyan karanta shi, suna karanta shi da gaske. Ilimin gane wannan da kyau. Allah ya ce ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su ne masu imani da shi. Ashe abin da zai nuna maka, zai nuna cewa ka yi imani da Ƙur'ani, imani na gaskiya, shine karanta shi, tilawansa. Shi kuma tilawan Ƙur'ani ya kasu gida uku. Akwai tilawatin lafazi, ilimin gani, akwai tilawatul ma'anawi, akwai tilawatul hukum. Tilawa ta lafazi shine karanta shi irin yadda alaraman nan ke karantawa. Kowanne yana da fa'idarsa. Karanta shi ta lafazi, duk duniya ba kasuwancin da ya kai shi. Duk wata kasuwanci da za ka yi bai kai ka ɗauki ƙur'ani ka karanta ba. Riban da za ka samu wallahi bai kai shi ba. Ka ɗauki suratul Fatiha an jima ka karanta, ka gangara suratul Baqara, ka shigo Ali Imrana, ka shigo Nisa'i, ka shigo Ma'ida. A ce a kullum za a karanta hizifi biyu. A wata ka yi sauka fa. To ni ban ga wani attajiri wallahi da ya ci riban da ka samu ba. Shine Allah ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
wa anfaqu yarjuna tijaratan. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi, lalle kaga waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamu salata, suke tsaye da sallah, wa atu zakata, suke ba da zakka, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ce da abin da muka ba su a sirrance, suke ciyar a bayyane. Sai Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabura, su suke samun kasuwanci wanda babu tasgaro. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya cikin Qur'ani ana ba shi lada 10. Ya ce ba ina nufin alif lam mim lada 10 ba. A da ka ce alif 10, lamun 10, mimun na 10. A wannan aya kawai lada nawa? Lada nawa? Sai ka ci gaba da kirgawa. Saboda haka a tilawa ta lafazi, abu na farko da kake iya samu ke. Abu na biyu da kake iya samu shine rahaman Allah. Rahaman Allah, kai da kake karantawa, wanda yake sauraron ka shi ma yana samun rahaman Allah. Wa idza quri'a al-qur'an fastami'u lahu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta Qur'ani, kowaye yake karantawa, shi sa ya zo da bina al majhul. In ana karanta Qur'ani, ko a gidan rediyo kaji an sako na rabin lokacin na minti 5 6, fastami'u lahu, saurare shi. Haka ne kuma haka ne? A moto direba ya sa fastami'u lahu. Amma sai ka samu wani yana jin Qur'ani shi, ka zo kun fara ta ce a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, in ba haka ba azaba za a samu. A ba kashewa za a yi ba, kai ne za ka bar surutu. Ya raina maka hankali, ko ba ka suke cewa ba? Ce a kashe, a kashe, shaidanu ne. A'a, fasami'u lahu, Allah ya ce a in dai ana karantawa sai an saurare shi, wa ansitu, sannan ai shiru, la'allakum turhamuna. Allah ya ce tabbas za ya muku rahama. Tilawan Qur'ani da sauraron Qur'ani na daga cikin abin da ke sa Allah ya tausaya maka. Ilimin gane wannan da kyau. Abu na uku, sanda ake karanta shi ta lafazi, duk wani dan banza Allah na tsare ka da shi. Fa idza qara'ata al-Qur'ana
فإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce fa idza qara'ata al-Qur'ana, Allah ya ce idan kana karanta Qur'ani, yanzu kawai ka buɗe, ai za ka ga wasu da zara an gama subahi sai ga su babana sun ɗauko Qur'ani suna karanta, su faran su da su ɗauko, wallahi wallahi ka ko bari yasa ma kuwa ka ganka lafiya lau principal. Ina gaya maka, la'alla da baka karantawa da baka a gari ma tuni duk wani lalata sai Allah ya tare maka. Za qara'atal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ce za mu sanya maka tangan ƙarfe da duk wani wanda bai imani da Allah ba. Kowa ya zo zai cuce ka ba zai ganka ba. Ko ya ganka sai Allah ya tattara shi ya riƙe maka shi gam. Sai ga ko talauci ba ta maka tasiri. A ba gashi ka yi aiki ba. A je ka ɗauko hotonka kana aikin. Da yanzu da ka ije aikin wallahi ka fi kyau. Ina gaya maka gaskiya ne. Ba abin da ka canza. Ina na ba da misali da kai ne ka dinga bi ka gani. Ba kwa ganin wani lokaci malaman allo? Abin da suka tsaya kawai su yi ma yara tilawa, amma gan su ɗinduma ɗinduma. Shi ba aikin gwamnati yake ba, amma Allah ya sanya mai kwanciyar hankali. Duk wani fitina Allah ya tare mashi, abuzu yake kwanciya. Amma haka za a gan shi sharshar. Saboda Ƙur'ani da ka gan shi babu kamansa. Al'umman nan Allah bai ije mata wani abin alfahari ba wallahi irin littafin Allah. Al'umman Ƙur'ani, ko ba haka ba ne ba? Ita al'umman na Ƙur'ani. To kaga tilawatul lafazi kenan. Tilawatul ma'anawi ita kuma tana bambanci mai hankali ne da mara hankali. In ka kai kullun ka iya karanta Qur'ani amma ma'anansa ka faka gefe, ba za mu gane hankalinka ba, ba za a gane hankalinka ba. Domin Allah ce kitabun
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne wanda muka saukar da shi gare ka mai albarka. Kaga anzalnahu ilayka, ko ba ka ba? Muka saukar da shi kenan ana maka Qur'ani saukake daga wa? Daga Allah.
Mubarakun, sannan sai Allah ya ce mai albarka. Liyadabbaru ayati, Allah ya ce domin me? Su yi tadabburin ayoyin. Waliyatadhakkaru ulul albab, sannan kuma ya zama ma'abota hankali su wa'aztu da shi. Eh, su wa'aztu da shi. Ulul albab, in aka ce labbu, ma'ana wani hankali wanda yake khasatan special hankali. Sun ce akwai aƙalin rushid, akwai aƙalin tamyiz. Aƙalin tamyiz shine hankali wanda yake bambance maka cutuwa da amfani, yake bambance maka fari da baki. To shi wannan hankalin har akuya an ba, ba kai kare kake da shi ba. Yanzu da wata tinkiya za ka fita nan ka hange ta a kwaltar nan, kana ɗaga sanda me za ta yi? To shi ma ɗan adam yana kwaltan, ka ɗaga sandan me zai yi? Wannan hankali ne na tamyizi. Aƙalin rushid shi kuma hankali na shiriyuwa, shi ne ulul albab ɗin. To shi kuma da ka gan shi irin wannan hankalin, tadabburin Qur'ani ke jawo maka shi. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Ayoyin Qur'ani akwai wanda kana jiran ne in an karanta yanzu maka tafsiri, amma akwai wanda abin da ake so ka sa hankalinka. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Kaga Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da a ce mun saukar da Qur'ani akan dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da kai abokin magana zaka ga wannan dutsen yana tsagewa, khashi'an, yana mai tsoro, yana ganin girman Allah, mutasaddian, yana fashewa, yana tsagewa, min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah. Dutse nan yanzu abin da ake so shine sa hankalinka. Yanzu dutse inda an saukar da Qur'ani akan dutse sai ya fashe saboda jin tsoron Allah. To ga dan adam da ya fi dutse, shi kuma an karanta mishi, dutse busasshe curarre ya fashe. Shi kuma ɗan adam an karanta mishi Qur'anin, zuciyarsa ta bushe, ta bushe kau. Yanzu ya nuna maka wannan dutsen ya fi ɗan adam. Wannan hankali ne. Fa tabiru ya ulul absar. Wata ayan kuma ta ce maka faman kana minkum maridan aw ala safarin.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Shi ma na akwai abin da ake so ka gano. Faman kana minkum maridan, wanda ya zamo bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, amma ga azumi, sai Allah ya ce fa iddatin min ayyamin ukhra, to ya biya azumin a wasu kwanuka na daban. A akwai abin da ake so ka gano. Eh, nan hankali ake so, basira ta shigo. Wallahi duk shi muka rasa. Kuka ga gaba ɗaya duniyar mu ba ta kulluwa. Duk sanda ka je tunani akan ayoyin Allah, to abin da kake jawowa da shi shine sai Allah ya buɗe maka basira akan duniyarka, sai ya buɗe maka basira akan lahirarka. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, to fa afdara. Eh, to ya ci abinci tukuna ko? Ai sai ya ci abincin ku. Yanzu ai ya ci abinci ko? To yanzu azumi ya kare ko bai kare ba? To yanzu azumi na kan shi ko ba shi kan shi? Yana kan shi. To yaushe zai biya? Fa iddatin min ayyamin. Kun gane wannan da kyau ko? Uzaifa ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare kawai naga ya kabbara sallah, yace ni ma sai na je na yi alola. In zo na tsaya a daman annabi. Yace sai ya fara karanta suratul baqara. Ya fara karanta ni shi to ai kila aka samu dan shafi ɗaya ko biyu. Irin namu ko ba haka ba? Yanzu liman yana ɗauko suratul baqara. Dukkan nan mun yanke ƙauna, ba wanda yake sa ran liman zai zazzage ta. Ya dai san za a dan samu aya 2, 3, 4, 5, 10 a tsaya. Huzaifa ya ce kawai na ga manzon Allah izifi ɗaya an shafi, izifi biyu an shafi, izifi uku, ya ce sai da ya dira bakara. Yana tunanin a ƙarshe ya yi ruku'u. Ya ce sai ya juya sai ya shiga nisa'i. Yana tunanin aya ɗaya, biyu, shafi ɗaya, sai da ya dira nisa'i. Ya gama nisa'i, yana tunanin yanzu a yi ruku'u, sai ya ga ya jiyo kuma ya ɗau Ali Imran. Sai da ya dira Ali Imran. A sallan dare ɗaya fa. Duk masallacin nan ko rantsuwa ne ban kafara, ba wanda ya taɓa wannan kiyamun laili. Ba shi. Kana ma yin magana ya mutu ya ce kai da mu da su fa ba ɗaya ba, da mu da su fa ba ɗaya ba. Wai da kai da su ba me ba ɗaya ba. Amma kuma ka san inda za a gane ɗaya ne? Wanda ya gaya maka haka ce Allah ya ba mu aljanna, sai ya ce me? Kuma wani aljanna? Irin wanda suka nema. Wani ma ya ce kai malam billahi lazi yanzu lafiyan fa da mu da su ba ɗaya ba. Na ce duk ɗaya ne. Imani ne da namu da nasu ba ɗaya ba. Ilimin gani. Kai mu fa tasahulancin fa ya kai tasahulanci. Dutse fa istijmari. Wa an ga wani bai fitsari ba, yayi fitsari bai tsarki ba. Shi ai ba ruwa ne. Aka ce to ga dutse nan mana. Shi malam duwatsun nan fa ba irin na zamanin sahabbai ba ne ba. Wai ba su da lafiya. Sai ka ce an kai su asibiti an gwada. Wai ba su da lafiya. A ya ɗibi duwatsun ma. Wai ba irin na zamanin sahabbai ba ne. Kuma saurara. To Huzaifa a ciki, kun san abin da ya faɗa? Ya ce annabi bai wuce wata aya ta rahama ba. Wallahi sai ya tsaya ya roƙi Allah. Bai wuce wata aya ta azaba ba sai ya nemi tsari. Bai zo wata aya da ta girmama Allah ba kan ya wuce sai ya girmama Allah. Mu ko da an zo mun saurara, saboda rashin tadabburin, rashin sanin ma'ana, ba za mu ci wannan gajiyan ba. Kuma za a gane haka yanzu nan zan ba da misali. Ka dai ga ai na yi bayani ko? Huzaifa ya ce bai wuce wata aya ta rahama ba sai da ya roƙi wa? Sai da ya roƙi Allah. Bai wuce ayan azaba ba sai da ya nemi tsari, saboda yana tadabburin ayoyi. Bai wuce aya da ta girmama Allah ba face sai da ya girmama Allah. To mu yanzu bari ka ji. Wa qul alhamdulillahi
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Kaga Allah ce ai wa qul alhamdulillahi lam yattakhiz walada, kace godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riki da ba. Wa lam yakul lahu waliyyan min az-zulm, bai riki wani majibinci ba daga kaskanci. Wa lam yakul lahu waliyyan min az-zulm wa lam yakul lahu sharikun fi mulki wa lam yakul lahu waliyyan min az-zulm, bai kasance yana da abokin tarayya a mulkin sa, bai kasance yana ma'ana bai kasance mai ɗaukan kaskanci daga wani majibincinsa ba.
Sai Allah ya ce wa kabbirhu takbira. Kaji gudun tsit. Kaga wa kabbirhu takbira, me nake nan za a ce?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Dukka a haka muke mu'amala da Qur'ani, kuma a haka muke so mu zo lahira. Gaya mu yadda za a yi bukatunmu ya biya. Duk kuncin rayuwa ya samu asali a ne, saboda shi da ka ije shi gefe baka rungume shi yadda ya kamata ba, wallahi ba za ka ji daɗi a duniya. Ilimin gano wannan da kyau. Tilawatil ma'anawi. Maza na cewa Abdullahi dan Mas'ud karanta mun Qur'ani, ya ce in karanta maka bayan aka kai aka saukar ba. Yace ina son in ji shi ne wurin wani na. Yace ya fara suratul nisa'i har sai da ya zo fa kaifa idza ji'na
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya in muka zo da kowace al'umma da me mata shaida. Waji'na bika ala haula'i shahida, muka zo da kai akan wannan al'umma kana mai mata shaida. Kaga yadda manzo Allah ya ma Abdullahi dan Mas'ud ya ce hasbuk hasbuk hasbuk, ya isa ya isa ya isa. Ya ce ya jiyo ya kalli annabi, fa iza ainahu tazrifan, sai ga idan annabi ya barke da hawaye saboda tadabburin ayan yaya za a zo da shi. Shi fa da Allah ya gafarta mishi zai zo gaban Allah ba shi da wata matsala, sagiratan au kabirata bai da shi. Kai kuma ko so ɗaya ba wata aya da ta taɓa sanya ka kuka, ba wata sura da ta taɓa sanya ka kuka. Kai balma in an ji kana ƙyaƙyacewa duniya ce. Lahira gaba ɗaya, janibin lahira wai ya sanya ka kuka ina. Abdullahi bin Amr bin Al-As ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layl da tadabburin aya ɗaya. Suratul Ma'ida, in tu'adhibuhum fa
In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim.
Duka ayoyin, duka surorin, duka raka'o'in abin da annabi ya dinga karanta ke. In tu'adhibuhum fa innahu ibadik wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim. In kai musu azaba bayan kai, in ka gafarta musu kai mai gafara ne mai rahama. Haka ya dinga nanatawa, haka ya dinga nanatawa. Ku saurara jama'a, wallahi da aiki gaban mu. Tilawa ta biyu tilawatul ma'anawi, sannan tilawatul hukumi, tilawan hukunci ta ɗabiki. Shi kuma shi yake bambanta ka, yake bambanta mutum da dabba, shi ke ɗaga darajanka. Duka za ka iya, mutum zai iya karanta ƙur'ani ya san ma'anansa, to a nan ne kuma za a yi uwar watsi. Ilimin gani. Domin matuƙar ya zama ka karanta ba ka yi aiki da shi ba, to kaskanci na nan tare da kai. Shine abin da Allah ya zargi Yahuda, a ta'amuruna nas
Ata'muruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun.
Allah ya ce a ta'amuruna nas bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu ku rinka umurtan mutane da da'a kuna barin kawunan wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi. Sai Allah ya zarge su da hauka, sai Allah ya ce afala taqiluna, ba ku hankalta. Yasa ina mai rantse maka da Allah, mahaddata kuna da aiki. Wannan al'umman ta manzon Allah wallahi tana da aiki.
Dole ka iya karantawa, dole ka san ma'anansa, dole ka yi aiki da shi. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce ga mutum ya haddace suratul baqara, ai babban magana ne, saboda su suna ɗaukan karatun ne hanya uku: iya karantawa, sanin ma'ana, sannan aiki da shi. Ba a ƙara maka haddan ma. Shaida uku za ka zo da shi: ga na iya karantawa, ga na sanin ma'ana, ga shi kayi aiki. Mu kuwa fa, ai yawan mahaddatan da muke kyankyashewa, da a ce ta wannan hanyar ne, wallahi da kowace anguwa sai ta gyaru, kowace anguwa sai ta gyaru, kowane gida sai ya gyaru. Shi sa muna fatan mu ga irin wannan rana, mutum ya haddace Qur'ani, ya mai da hankali, ya san ma'anansa. Sannan duk ayan da ka san ma'ananta, ka ɗabbaka ta aiki, ka ɗabbaka ta aiki, to nan ne khairiyyan take. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce su za su yi aiki da abin da muka yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum. Kun gani ko? Da yin haka shi yafi alheri gare su. Wa ashadda tathbita, shi yafi tsananin mai tabbata. Duk abin da ka karanta an ka je aiki da shi sai ya tabbata ma. A lokacin ake gane kai waye. Mal ilmu illa al-amal. Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah ya ce da a lokacin za mu zo musu daga wajen mu lada mai girma, wala hadainahum siratan mustaqima, sannan za mu shirye da zuwa ga hanya madaidaici. Yasa kuka ji nan Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, su ne wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi cikan karantawa, tilawatul lafazi, tilawatul ma'anawi, tilawatul amali. Sai Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi. Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka yi imani da Qur'ani. Ashe an tu'minu billahi wa mala'ikati wa kutubihi, sai ya hada abubuwa guda uku. In bai hada ba, har yanzu imanin bai cika ba. Allah ya ce wa man yakfur bihi, wanda kuma ya kafirce ma Qur'ani, fa ulaika, ko Allah ya ce wa man yakfur bihi, wa in suke kafirce ma Qur'ani, fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wa inna su ne masu hasara. Ko nawa ka tara, in dai baka kyautata mu'amala da Qur'ani ba, baka ba Qur'ani, asararre ne. Ilimin gane wannan da kyau, za a gane haka. Ya ayyuhal ladina amanu la
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
wa man yaf'al Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kan dukiyanku da ƴaƴanku ya shagaltar da ku daga ambatan Allah. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wa'innan su ne hasararru. Ko da wakatara aikin banza ne. Wallahi principal, ina rantsewa da Allah, ni cikin ma'auni ma ni na rayuwa da ma kenan. Ba kowane mutum wallahi ke cika min ido ba. A tsare ka a ce ka fasara Fatiha ka kasa karantawa, to ga yamun me ka mallaka, ga yamun me ka mallaka. Ko me ka tara, ka tara banza. Wasu fa 'yan siyasa namu haka a malam na fa biyu a ƙasa, na biyu a ƙasa ya kasa karanta Fatiha. Ana kamfen ɗin siyasa, kun manta ni ba zan ja suna ba. Da ce wani akwai ɗan iska, Allah subhanallah.
Ce akwai guntaye. Fatiha fa. Kawai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna lillahi wa inna ilaihi, mun ga tsiya. Na ce zo inna su ne suka mulke mu. Yasa ko kwanan baya da na ga an abin nan ɗin shi, ni dai ban ja suna ba, na ga manya sun haɗu. Na ce wanda bai iya Fatiha ba, me ka tara wani matsayi? Hands down Allah ya yi ma duniya, da ya tashi yin ma duniya hands down a idan manzan Allah, wallahi da Fatiha ya fara. Walaqad atayna sab'an min al-masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Da Allah ya tashi buga duniya da ƙasa, wallahi ma'aunin da Fatiha ya fara. Ce ma annabi walaqad atainaka sab'an min al-mathani, haƙiƙa mun baka bakwai wanda ake maimaita karanta. Mecece suratul Fatiha? Ita ne ake yawan maimaita ta. Wal Qur'an al-azim ya ce da abin karantawa mai girma. Allah ya ce da wannan la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bi azwajan. Kar idan ka ya daga zuwa ga abin da muka jidda su daɗi na duniya. Kar idan ka yi kallo wannan. Wala tahzan alaihi, Allah ya ce kaka yi bakin ciki akai. Kan wai duk abin da muka ba su, wallahi Fatiha da Qur'ani da muka baka duk ya ninka wannan. Ahlul Qur'an ka ku wulaƙanta kanku. Shi yasa ina bakin ciki in ga wani alaramma wani gidan mai kuɗi ko mai mulki, ce ka san banza, ka san kanka ba wallahi. Kai ta dawafi wani gidan mai mulki, me zai baka? Ko kwar gidan mai kuɗi, wani ya siyar da kai shi bai ya zo ya karantar da su. Kai su ne za su zo wajenka. Ni ban taɓa yadda da wannan ba, ban taɓa fahimtar wannan ba, kuma wallahi ban san banza a duniya ba irin wannan na ga zai bi 'ya'yan masu kuɗi gida ya koyar da su, ko 'ya'yan masu mulki. Ni ban san banza a duniya ba, kuma ba abin da za su gani ba shi. Me za a baka? Ka zubar da kanka. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu.
قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce kul ce da su bi fadlillahi, da falalan Allah, wa rahmatu, da rahaman Allah, fa bi zalika falyafrahu. Falalan Allah Islam, rahaman Allah Qur'ani. Allah ya ce dan wannan ku yi alfahari. Kai kake da kayan alfahari. Huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce shefi alheri fiye da abin da suke tara. Wani wurin Allah ya ce maka baha ma anzalna alayka alqur'ana.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Baka gane ba, baha kurman baki. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da Qur'ani gare ka dan ka wahala ba. Da ka iya karanta Qur'ani, Allah yana so ya gaya maka ba ka ba wahala. Ka san ma'anan Qur'ani, ba ka ba wahala. Kana aiki da Qur'ani, ba ka ba wahala. Isa hatta iyaye, duk abin da ɗanka ya goge a kai bai goge a littafin Allah ba, wallahi baka sa shi a hanyar da zai girmama ba. Wallahi baka sa shi ba. Ai duk wasu kallon sa kawai muke yi. Yasa sai ya gama karatun kaf, tunda babu Qur'ani sai ya ga ana nan, sai ya gan shi a tsiyace, a lalace, ya zama maka kaya.
Ya zama maka kaya, ya zama kanshi kaya. Kullum tunani yake yana jiran aiki. Aikin ma irin na Najeriya yanzu. Ina gaya maka. Mun tattauna da wani, muna mitin da prof da daktoci da suka gaya mun albashinsu. Ni dai ina mai tabbatar maka ba zan iya da kwana 30 abinda za a ba su, ni dai ba zan iya yadda a bani shi ba kwana 30 ban aikin komai sai wannan. Ina gaya maka abinda ake ba su baya isan su, bai ishan su. Kai yanzu ba zan gaya maka, mai mata guda ɗaya, ba su da ɗa ba su da komai, 100,000 baya riƙe sa wata. 100,000 ba zai riƙe ka daga kai sai matanka ba. In kuma kuna musu ne mu buga, ka yi lissafi, 100,000 ba zai riƙe ku ba. Ka san ku biyun nan daga safe da rana da yamma sai kun ci 5,000? Safe, rana, yamma. Ko na cika a rage mu, ina son ni dai mu buga da ku. Principal, 5,000 safe, rana, yamma ya yi musu yawa? Na'am? Ai ka zo min komin kasan shi, ni ina son ne sai mun buga da ku, sai na tona musu asiri. 5,000, to ka dawo da shi 4,000 ma. Safe, rana, yamma. Kai na ƙara saukewa 3,000. Dubu na? 3,000. In ko ka hana matanka a ce ba za ta ci 1,500 ba safe, rana, yamma, kai mucuci ne. Ko kunu za ka bata kuwa da ƙosai sai ta haɗa 500. Allah, ko kunu za ka bata. To yanzu ka haɗa nawa? 3,000 so 30. Principal nawa? 90,000. Albashi ya ƙare ko bai ƙare ba? Nawa ne transport ɗin da za ka je ka dawo? Na'am? To ka ji 500 zuwa da dawowa so 30. Nawa? 12,000. An samu 105. Ba a wanka ne a gidan? Sabulun wanka da omo da na wanki naka da nata kawai. Ka yi a sati kawai kuna cin 1,000 wannan. Sati 4 sai ka ƙara mun nawa? Ɗari da nawa? An fara cin bashi ko ba fara ba? Ya lafiya? Tun daga nan an fara gangara, duk motsin da zai yanzu a bashi. Shi yasa da ya karɓi albashi wannan, ka kaddara ta tsaya a 120, to kaga duk wata ana bin shi nawa? 20,000. To ka san da an shekara ɗaya, 20,000 sau 12 nawa? Na? A'a, 20,000 sau 12, 200 da nawa? To ana shekara ɗaya yanzu albashin shi gaba ɗaya ya zama baya iya biyan kashi ɗaya cikin biyu bashin da yake kai. Wannan fa ita ce rayuwa. Ku dinga bi ku gani. Wani an zo neman auren yan shi, sai ya ce aikin me yake yi? Sai aka ce yana koyarwa ne a secondary school. Ya ce to shikenan, zan neme ku. Yana tashi ya ce malam ba zan bashi ba. Sun ce malam ya kai ce ba za ka bashi ba? Ya ce ina, ba da sana'a. Ya ce ba zai iya riƙe ta ba. Ya ce mai albashin 100,000 da mata ɗaya bai iya. Da ya fara mun wannan bayanin sai na ga ya fito ƙarara.
Kuma shi yana ganin yanzu ma'aikaci ne. To bari in gaya maka, sai ka samu makarancin ƙur'ani, makarancin ƙur'ani a zaure kawai, malamin allo, ɗan taro sisin da ake me ake bashi, sai ga ya ƙulla shi bisa ga kwanciyar hankali, wancan bai kullu ba. Jama'a, babban asara ne nisa da littafin Allah. Bi ayyata hal, kar ka yadda ya zama yaron ka ya taso bai da suka da littafin Allah. Akwai wani abin da wallahi ba zan iya gaya muku a lasfika. Ina gaya maka akan alaka da Qur'ani. Na ba wani magana a kashi, ai ba ma zan faɗa ba ne. Ina gaya maka wani abin da muka ƙara ganowa, hatta auratayya, wanda ya karanta Qur'ani, mai tamassuki da Qur'ani, da matan da ta riƙe Qur'ani, wallahi mu'amalarsu ba ɗaya ba ne ba da wanda ba su da shi. Hatta auratayya, in kaga an samu matsala, to sai dai in an ije tilawa ta amali, an jefa, an yi jiba da shi. Isa Allah ya ce wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wanda suke kafirce masa, wa'innan su ne masu hasara. Ka ije Qur'ani gefe, to ba wani abin da zaka kulla. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.